Ina son in buga, kaka. Kana so ka buga? Eh, sanya rigarka ka shiga. Mu je zuwa, shi ne ɗan autan gidan ko? Inda a ce yana da tsayi kamar 'yan uwansa, wataƙila mu samu nasara da shi. Domin ya yi tsaho, hakan ta sa Messi ya dinga yi wa kansa allura kusan kullum. Haka ranaku irin wannan ta ci gaba da tafiya shekara da shekaru. Hakan na faruwa ne duk a idon mahaifiyarsa. Cikin kiɗimewa take kallo cike da tausayinsa. Takan tambaye shi, "Shin baka buƙatar taimako ne?" Yakan ce mata, "A'a, bana buƙata, ba matsala." Wannan yaron mai juriya da ƙarfin hali ba kowa ba ne face Lionel Messi. Babu wanda ya taɓa tunanin cewar wannan yaron siriri mara tsawo wata rana zai zama shahararren tauraro a filin ƙwallo. Saboda Messi ya kamu da cutar growth hormone deficiency ne, wato cutar da take hana yaro yin girma. Saboda haka ne ba shi da tsawo kamar sauran 'yan wasa sa'annin shi na yarinta. Kakar shi ce a mafi yawan lokuta take ɗaukan shi zuwa filin ƙwallo domin su kalla. Wata rana kafin a soma wasa sun je kallo kamar yadda suka saba. Ɗan wasa ɗaya bai zo ba. Mai horarwar duk ya bi ya damu. A wannan lokacin ne kakar Messi ta yi wa mai horarwar tayin jikanta Messi, inda ta ce jikanta yana son ya gwada sa'ar shi. Mai horarwar ya yi wa Messi wani kallo na ya raina girman shi, salon kallon hadarin kaji dai kamar yadda ake yi wa mutum in an raina shi. Yana mai cewar ta yaya wannan ɗan mutsilin yaron zai iya buga ƙwallo? Amma kakar shi ta faɗa cikin ƙarfin gwiwa, ya kusa kaiwa shekaru 6 a duniya, kuma in ya ɗauki ƙwallo kamar walƙiya haka yake. Coach ɗin ya kalli Messi cikin yanayin ɗimuwa ya ce, "Me za ka iya yi idan ka shiga?" "Komai zan iya yi," in ji Messi. Tunda babu wani ɗan wasan, haka coach ɗin ya miƙa wa Messi riga cikin rashin tabbas. Ana soma wasan kuwa kowa ya cika da mamakin ganin yadda Messi yake ƙwallo. Wannan yaro ɗan wada kuma ɗan durgu a cikin yara, ta yaya yake iya wasa haka? Ta yaya ya fi su iya yanka da caji da gudu duk da sa'o'insu ne shi? Kafin ka ce mai tuni ya yanki 'yan wasa da yawa tare da zira ƙwallo a raga. Haka jama'a suka tashi suna masa ihu da shewar jinjina. Hatta na mai horarwar sai da ya buƙaci kakar shi akan ta dinga kawo Messi atisaye a kowace rana. Wannan wasa shine wasan da Messi ya fara bugawa na gasa a rayuwar shi. Kuma wannan wasa shine wasan da ake iya tunawa na farko da aka san Messi ya buga. Ba wanda ya yi tunanin cewar sunan Messi zai yi amo tare da karaɗe lungu da saƙo na duniya bayan shekaru daga wannan rana. Domin jin ci gaba, ka ce next kawai. Wannan shine sashi na ɗaya. Za mu yi wannan tarihin har zuwan shi Barca da inda yake a yanzu. 'Yan amana, a huta lafiya.